Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na rariyar hannu. Laƙani ne na rariyar hannu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da rariyar hannu shine idan mutum ko yana kasuwanci ko yana yin wasu harkoki na samun kuɗi, to amma kuma kuɗin basa zama a hannun mutum, ko kuma wani za ka samu yana yin kasuwa, duk abin da ya taɓa sai abin ya riƙa lalacewa. Duk abin da dai ya kama abin ba zai yi albarka ba sai ya riƙa rushewa. Maimakon a riƙa samun ci gaba abin sai dai a riƙa samun koma baya. Babu dai ci gaba kullum a harkar. To wannan shine ake nufi da rariyar hannu. Wani za ka ga yana yin sana'a, yana saye da sayarwa, amma kwata-kwata sai abin nasa ya zo ya riƙa rasa kuɗaɗensa, kuma sannan kasuwancin ya ƙi yi gaba sai dai ya riƙa yin baya. Ko kuma wani za ka samu duk abin da ya kama ma sai kaga abin ya lalace, ya kama wannan sana'ar abu ya ƙi, ya kama waccan sana'ar abin ya ƙi, ya kama wannan ya ƙi. To insha Allahu in mutum yana fama da irin wannan matsalar, to ga sirri za mu ba ku insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki akan wasu buƙatunsa, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na rariyar hannu. Laƙani ne na rariyar hannu mai ƙarfin gaske. Abin da ake nufi da rariyar hannu shine za ka samu, kuma abin yana faruwa akan mutum namiji ko akan mace. Yauwa, to duk abin da mutum ya kama ko idan mutum yana yin kasuwanci sai ka ga ana yin ciniki sosai, amma kuma mutum sai ya rasa ina kuɗin suke tafiya. Ko kuma wani yana yin harkar kasuwanci, kullum kasuwancin baya yin gaba sai dai kasuwancin ya riƙa yin baya. To insha Allah in mutum yana fama da wannan matsala zai iya amfani da wannan sirrin. Haka zalika akwai wanda kuma suke da matsalan wanda mutum zai zo zai ajiye kuɗi, bayan ya ajiye ma sai ya zo ya rasa kuɗin. To insha Allah duka muna ba da taimako wannan ɓangare. Wannan sirri ne na rariyar hannu. Yauwa, ko mutum ya buɗe shago kana hada-hada, daga baya kuma abin sai ya zo kullum ci baya ci baya. Wani kuma zai zo zai zuba jari a cikin kasuwancinsa, maimakon a samu ci gaba sai dai a samu koma baya. To insha Allahu in dai mutum yana so ya rabu da wannan rariyar hannun, duk wata harka da idan ya taɓa to abin yayi albarka, to ya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kafin mu muku bayani akan wannan rariyar maganin rariyar hannun nan, to ga ɗan taƙaitaccen bayani da za mu ɗan muku dai a gurguje. To da farko dai muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Yauwa, idan saurayi kana da budurwa, muna ba da sirri na mallakar budurwa. Muna bayarwa akan mallakar bazawara, mallakar miji. Mata ma muna ba su ɓangaren mallakar saurayi, bazawari, miji da dai sauransu. Kuma muna ba da taimako ɓangaren farraƙo. 'Yan mata da zaurawa ma muna ba da, in mace budurwa kina neman mijin aure ko bazawara kina neman mijin aure, to insha Allah daga muna ba da taimako a wannan. Haka zalika waɗanda suke neman haihuwa ba su samu ba, su ma muna ba su taimako insha Allahu ta'ala. In Allah ya so kuma dukkan wasu matsaloli da aka ce muna yin istihara akan al'amuran harkar kasuwanci duka muna ba da taimako insha Allahu ta'ala. To wannan dai shine ɗan abubuwa dai a taƙaice wanda kuma insha Allah duk wani abu da mutum yake nema in dai na alkhairi ne, insha Allah idan ya tuntuɓe mu, Kuma za mu ba shi taimako da ikon Allah. To shi wannan magani na rariyar hannun nan, yauwa idan mutum ka san kana fama da rariyar hannu ko kin san kina fama da rariyar hannu, duk abin da kika taɓa ko duk kasuwancin da kika fara ko ka fara ba a samun cigaba sai dai cima baya. To insha Allah da farko mutum zai samo tawada, zai samo alƙalami, zai samo allo. To sai mutum ya zo ya rubuta kursiyu ƙafa uku a jikin allo, kursiyu ƙafa uku a jikin allo. Idan mutum ya rubuta kursiyu ƙafa uku nan a jikin allon, to sai ya wanke. Yauwa to dama mutum in ya rubuta ma ba zai wanke ba har sai ya zo kwanciya bacci, sai mutum ya gama dukkan wani abu da zai kawai bacci zai yi. To sai mutum ya ɗauko wannan allon sai ya wanke shi. Idan mutum ya wanke sai ya sha rubutun. Idan ya sha rubutun zai rage kaɗan. To sai ya wanke hannayensa da sauran ruwan rubutun. Ɗan kaɗan mutum zai rage sai ya wanke hannunsa da sauran ruwan rubutun. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 11, amma ba a fashi, kullum ƙafa uku tsawon kwana 11. To insha Allahu duk wanda ya amfani da wannan sirrin, to insha Allahu fa za ka rabu da rariyar hannu. Duk abin da ka taɓa zai yi albarka kuma za a samu ci gaba a cikin duk abin da mutum ya sa a gaba da yardar Allah. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Kuma muna ganin saƙonninku na fatan alkhairi da dai sauransu da na godiya. To ma muna muku fatan alkhairi insha Allahu.